To Malam Aliyu, a kamar yadda a bayananka ka kwararo, irin waɗannan abubuwa kan faru a da, yau gashi an waye gari gaba ɗaya ta sauya zani, ko da dai bata tafi gabaki ɗaya ba, an samu nasarori da dama. Akwai doka da ta riga ta gudana bayan ɗage zaɓe da aka yi wancan kafin gudanar da wanda ya gudana a jiya, ta wato ainihin ɗaukan mataki na ba sani babu sabo akan duk wanda ya yi yunƙurin satar akwatin zaɓe, wanda zai iya kaiwa ga matakin harbi kai tsaye ba tare da wata wata ba. Wanda mutane da dama, musamman a kafofin sadarwa na zamani da ma kafafen wato ainihin sadarwa na TV, rediyo da sauransu, sun bayyana suka ga irin wannan tsatsauran mataki da aka ɗauka. Shin irin wannan mataki yaya tasirinsa ya kasance musamman a zaɓen jiya?
A hasashen ko kuma in ce tuna a kundin dokar ƙasa akwai sashi na 30 da kusan shida.
Na'am. To ina ganin Malam Aliyu, kafin mu je sashi na 36 nan, za mu ɗungo mu je hutu, sai mu dawo mu ɗora. Jama'a masu kallon mu, kun dai da wannan shiri na Me Ke Tafiya, wanda muke tattauna akan kalubalen da ke tattare da bayan zaɓe tare da Malam Aliyu Yahaya Kura. Za mu je hutu, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan lokaci da shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan ƙalubalen da ke tattare da bayan zaɓe, duk da cewa dai akwai wasu zaɓuɓɓukan da muke tunkara, to amma an gudanar da wani kuma yanzu muna cikin bayansa. Wannan dalili ya sanya shirin Farfajiya bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya zaburo domin tattaunawa a kai saboda ku al'umma. Kai tsaye a yau muna tare da Malam Aliyu Yahaya Kura, wanda dai muka saba shigowa da shi, jarumi abokin tafiya. Muna kare maka barka da zuwa a karo na biyu.
Yau, barkanmu da warhaka.
To jama'a, za ku iya dai shigowa kai tsaye cikin wannan shiri namu domin tambaya, neman ƙarin bayani ko ma bayyana irin yadda wato ainihin zaɓe ya kasance a yankunan da kuke a faɗin tarayyar Najeriya. Da kallon bayoyin mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A Malam Aliyu ya kawo kwararo da bayani, sai kuma muka ɗunguma muka tafi hutu, musamman akan wato ainihin dokoki da aka sanya masu tsauri, musamman ga waɗanda suke da niyya ko nufin satar akwatin zaɓe, kamar yadda a baya idan muka yi kallo, musamman muka sanya madubinmu na dubaru da muka hango can nesa, za mu ga irin haka ya sha faruwa. Me irin wannan tasiri ya wato ainihin aiwatar a wannan lokaci? Amma kafin nan ina jin fa muna da wani akan layi.
Ai to, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, ana Abdulaziz kai gama da ke magana.
Barka da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa.
Alhamdulillah, ya aiki?
Alhamdulillah, malam kai gama, ya jihar Yobe?
Alhamdulillah, jihar Yobe lafiya kalau, mun yi zaɓe lafiya.
To malam kai gama, yaya zaɓe? To layi yayi halinsa. Da fatan malam kai gama za ka dawo domin mu ji yadda zaɓe ya gudana a jihar Yobe na tarayyar Najeriya. Mun gode da wannan shigowa da kai domin ba da gudunmawa. Malam Aliyu, za ka fara magana sai kuma malam kai gama ya shigo.
Ita doka ta yi tanadi cewar mana dai a koma shi dukkan abin da shugaba ya gano a matsayinsa na shugaba a ƙasa. So don haka dukkan duk hanyar da isan cewa zai zama da tsaro ne, zai bi ta a dokance. So na kuma wancan sashi da nake iya so in tuno domin kawo tunaninsa a nan gurin shine abin idan aka kalli me ake nufi da bawa ɗan ƙasa ya rayu, ma'ana kuma abin da yake da biɗa a lokacin da yake da biɗa cikin rayuwarsa. Idan aka kalli me ake nufi da akwatin zaɓe, ita ce rayuwar mutane.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Ma'ana kamar inda lokacin da yi yunƙurin a'a ɗauke akwati, kamar yunƙurin dasa bam ne zai tada wasu al'umma, saboda zai canja musu rayuwa.
wanda zai tashi
Kaga kenan da rayuwarsu zai gudu, zai kashe su suna tsaye. Kaga kenan a nan gurin an ce a gama da maciji kafin isare ka. Bana ganin cewa an karya doka kowace iri ce a doron duniya.
To don haka kenan ashe abin da shi su magabanni suka yi haka ya kamace su yi, kuma shine zai ba da damar mutane su fahimci cewa menene wai doka ne. Yanzu faɗin wannan da aka yi, akwati nawa ce aka sata? Ai ba a sata ɗin ba. Saboda su sun tabbatar da cewa su obey, ai gaba ɗaya su ai before complaint ɗin da ake cewa ya tabbata su abin da aka ba su umarni jami'an tsaro
su kuma sun karɓi umarnin.
Haka za su zartar a matsayinsu na umarni.
To Malam Aliyu, ina ganin mun kuma samun wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Da wa muke tare?
Kai gama.
Kana tare da Abdullahi Muhammad daga Kaduna, Najeriya.
To Malam Abdullahi Muhammad daga jihar Kaduna, barkanka da shigowa. Muna fata za mu ji yadda zaɓe ya gudana a yankinka na jihar Kaduna.
Hello, salamu alaikum.
Muna tare da kai.
Eh, jihar Kaduna mun gudanar da zaɓe inda ya kamata cikin kwanciyar hankali da lumana. Yawwa, sai dai matsaloli kaɗan dai wanda ba za a rasa ba, don gaskiya mazaɓa na Tudun Wada inda na kaɗa ƙuri'ata. Gaskiya sai wajen ƙarfe 11 saura kai 12 saura rana. Sai kawo mana kayan zaɓen zuwa ƙarfe 1 bayan mun yi sallah, zuwa ƙarfe 2 da ƙarfe 2 saura haka lokacin muka kada ƙuri'a, zuwa ƙarfe 3 abu ma ya nisa gaskiya, don abubuwan yana tafiya inda ya kamata.
Na'am, wato duk da dai rashin zuwan kayan aikin da wuri, amma aikin ya tafi yadda ake so.
Wallahi ya tafi inda ya kamata, kuma cikin kwanciyar hankali, mutane suna bin doka da ka'ida.
Na'am, to ba wani hayaniya dai da ya faru a wajen kamar irin?
Ba wani hayaniya sai
Na'am, muna tare da kai.
Ba wani hayaniya ka kamar dai da tijai suka
To Malam Abdullahi, mun gode sosai da wannan kira naka daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. A jama'a masu kallon mu, kowa dai zai iya shigowa daga ko ina yake domin bayyana irin nasa wato ainihin ra'ayin da kuma irin abubuwan da ya gane wa idansa a jiya da aka gudanar da wannan zaɓe a faɗin tarayyar Najeriya ta kan lambar wayar mu kamar haka: 0024918344688. Sai mun ji daga gare ku kamar yadda muka ji daga Malam Kai Gama da kuma Malam Abdullahi daga duka daga tarayyar Najeriya. A Malam Aliyu, na dawo gare ka. Ka fara magana akan yanayin yadda ya kamata ma jama'a su kalli ita karan kanta doka ɗin.
Ai kuma kaga yanzu sai zanto cewa ba a yi abin da ake tunani ba. Idan mai aiki, ma'aikaci ya tsaya akan aikinsa, to ba wanne zai koya masa ba. Kafin mutum ya fara aikin nan fa akwai koyarwa da ake bashi.
To Malam Aliyu, mun kuma samun wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Da wa muke tare? Muna tare da kai. Ta ina ganin layi dai ya tsinke mana, sai dai a yi afuwa a sake biyo mu domin wato ainihin a tofa albarkacin baki. Na'am, Malam Aliyu.
To kaga yanzu da aka samu cewa su waɗanda suke akan ludayin su, ma'ana ina nufin jami'an tsaro, suka faɗakar, suka wayar, suka nusar, suka kuma tabbatar da cewa aikinsu za su, sai aka samu daidaito na cewa 'yan ƙasa su ma suka ba su haɗin kai, suka tabbatar da cewa domin su suke yi.
Gashi mun jima daga bakin Malam Abdullahi.
Gashi ya tabbatar. To ai nan ɗan ƙasa ya gane cewa Duk da samu da jinkirin da aka, amma sun tabbatar cewa su suka ba da haɗin kai.
Duk da jinkiri da aka samu. Amma duk da haka.
Ai sai na ba da haɗin kai, ka ba da haɗin kai, ta ba da haɗin kai, ya ba da haɗin kai, sun ba da haɗin kai, sannan za a gina ƙasa. Yanzu wannan ginin tunanin da ba da haɗin kai da kowa ya shigo cikin lamarin shine i bayar da kyakkyawan sakamako. Amma da sai zamto wasu ɓangaren su su ba da haɗin kai, wasu ba su ba da haɗin kai.
Wasu su balle.
Wasu su. To kaga irin wannan yanzu tunda an samu daidaito, 'yan ƙasa sun gane za su tallafa, to ai tsaron an same shi, sannan kuma tsayawa a kaɗa ƙuri'un an same shi, sannan kuma bin dokar an same shi. Ba wata doka ce za ta zo daga sama ba, ba mutane ba la'iku za a saukar domin su gyara muku layi ba, ku ne dai mutane yan uwanku. Ashe idan ku yi amfani da tunaninku da hankalinku da wayewarku da basirarku, sai zamto cewa an yi lafiya, an gama lafiya, kuma an bi dokokin da ake buƙata. Yanzu inda ba su je ba, sun ga wani ya zo ya ce zai bindige su, ba wanda zai ce gaba ɗaya ma faɗan ina yake tabbatarwa ce za a tabbatar. Amma yanzu kaga, amma idan ka koma yanzu, mu koma wancan farkon bayanin, ka koma baya zuwa can baya din, ai me ake ɗaukar wai doka ne a Najeriya? Ai ɗaukar ta ake yi kawai kare ne aka ce wai ina cizo amma baya haushi, ko kuma kare ne ba shi da haushi, kare ne gashi nan ya haushi, ya haushi amma ba zai cizo ba.
Don haka idan ya yi haushin, sai wasu su ce aikin banza, ku ƙyale shi, mu toshe kunnuwanmu da ƙasa.
Mu wuce kawai, ba abin da zai
mu shige kawai, ba abin da za a yi, mun ci lilis. Amma yau sai aka gane cewa fa doka a Najeriya kura ce.
Ba karan bane.
Ba ma karan ba ce.